أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan dare wanda yake daren Alhamis, yinin Laraba, wanda yake 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 3 shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ci gaba ne wanda ya zo ya shiga wannan wata mai albarka, wanda yau za mu tashi kan majalisi na 53 a jerin majalis da muka gabatar. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama. Kuma muna bayani akan ayoyi, wato daga aya ta 30 zuwa 34, wanda wani sabon maudu'i wato Allah ta'ala ya ɗauka waɗannan ayoyi na bayanin halittan ɗan Adam, wato Adam da zuriyarsa kenan daga nan, wadda za mu sake sauraron mai karatu ya karanta mana waɗannan ayoyi, sai mu ɗora bayani kafin mu zo mu karanta tafsirin da mai tafsirin da muke amfani da shi yayi, Taysiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, wato Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. فليتفضل القارئ مشكورا مأجورا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Insha Allah. Tayyib. To, kamar yadda bayani ya gabata na sashi daga cikin waɗannan ayoyin da muka ji karatunsu, wanda mun faɗi alaƙa tsakanin waɗannan ayoyi da abin da ya gabata, da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin halittan ƙasa da sama don ya tanada su don ‘ya'yan Adam, Adam da ‘ya'yansa, a wato inda za su zauna su rayu da abin da za su rayu da shi. To sai ya faɗi wannan halittan da ya tanada masu ƙasa da sama da abin da yake cikinsu. Sai ke cewa iz qala rabbuka lil mala'ika, wanda mun yi bayani akan wannan cewa Allah yake faɗa wa annabin Allah ya tuna kuma ya tunatar da duk wani mai karatu cewa ya tuna lokacin da Ubangiji, Ubangijinka, imma ka annabin Allah ko kai mai karatu. Ka tuna lokacin da Ubangijinka lil mala'ika ce mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya mai mayewa a bayan kasa. Da mun yi bayani na wannan wato abin da Allah ya yi na shawartar mala'iku akan abin da yake son ya yi, kuma a ciki akwai naɗi da Allah ta'ala ya yi, wato naɗa shugaba ko wanda zai zama na cewa zai jagoranci gudanarwa a bayan kasa da irin abin da Allah ta'ala zai umurce shi da shi. Qalu, a lokacin da ya faɗi wannan ya faɗa wa mala'iku a matsayin kaman shawara, sai suka ce a taj'alu fiha, wanda wannan ba inkari suke wa Allah ba, kaman dai tambaya suke yi. Shin zaka sanya a bayan kasa man yufsidu fiha, wanda zai barna a bayan ƙasar a cikinta, wa yasfiku dima, ya zubar da jini, wa nahnu alhali mu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. In dai zaka saka shi ne dan ya bauta maka ya sarkake ka, to ai ga mu nan muna maka sallah kuma muna maka godiya. At-tasbih yana zuwa da sunan sallah. A bihamdika, muna gode maka, wa nuqaddisu lak, kuma muna girmama ka, muna sarkake ka. Qala, sai Allah ya ce masu inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da baku sani ba. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Adam sunaye gaba ɗaya. Sunaye ana nufin sunayen mutane da dabbobi da duk wani abin da za a iya kiran sunansa. Mutum, dabbobi, a ce akwai shanu, akwai raguna, akwai raƙuma, akwai zakuna da sauransu. Allah ya sanar da Adam sunayen waɗannan abubuwa da bishiyoyi, kullaha, dukkan sunaye. Thumma aradahum ala mala'ika, sa'annan ya bijiro da sunayen ga mala'iku. Faqala, sai ya ce anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku faɗa mani sunayen waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke na abin da kuka faɗi game da wannan halittan da nake son na yi. Qalu, suka ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, bamu da wani ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul hakim, lalle kai masani ne kuma mai hikima. To anan muka tsaya jiya da bayani, za mu ɗora inda ya ce ƙala ya Adamu. To don har yanzu Allah ya daɗa ɗaukaka matsayin Adam alaihi salam, wanda idan mutane na sukan mutum suna maganganu a kansa, kana son ka gwada masu ba son zuciya kai ka jawo shi ba, akwai abin da yake da shi na cancanta ya sa ka ba shi wannan. Shine Allah ta'ala bayan sun kasa faɗa masa sunayen sai ya ce to ba shi zai gaya musu ba, ko sai ya ce ƙala ya Adam, Allah ya ce ya kai Adam, anbi'hum bi asma'ihim, Faɗa masu sunayen waɗannan abubuwa da na bijirar da su wanda suka kasa faɗa. Bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Adam alaihi salam ya gaya masu sunayen waɗannan abubuwa, qalu, suka ce, qala alam aqul lakum, kai ko a lokacin sai ya ce, alam aqul lakum, shin ban faɗa maku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibun abin da yake ɓoye a sama da kasa, wanda wannan Allah kaɗai yake da shi. Sanin gaibu sai Allah, sai wanda kuma Allah ta'ala ya sanar da shi wani abu na gaibu ɗin, amma ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ilimi ne kaɗai da Allah ya kaɗaitu da. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah ta'ala shi kaɗai ne yake da sanin yaushe za a yi tashin alƙiyama. Wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Kuma shi kaɗai yake da ikon saukar da ruwa a lokacin da ya ga dama da gwargwadon abin da ya ga dama ya saukar da shi. Kuma shi ne ya san abin da ke cikin mahaifa, ilimin da duk abin da ya jibince shi na rayuwarsa da tsawon rayuwar da zai yi da inda zai rayu da abin da zai mallaka har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kuma rai bata san abin da za ta samu gobe ba, kuma bata san a wane guri za ta mutu ba. Wannan yana cikin wato ilmul ghaibi da Allah yake bu da shi. Shi yasa ce wa indahu mafatihul ghaibi. Shi kadai ne, ba ma gaibun inda yake ba, a'a, hanyar da za a je a buɗe kofan gaibun Allah kaɗai yake da makullansa. Saboda haka, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka faɗa musu, kai shela cewa ba wanda ya san gaibu, duk waɗanda suke cikin sama da kasa ba su san gaibu ba. Allah kaɗai yake bu da sanin gaibu. Shine ya tabbatar wa mala'iku a nan cewa wannan abin da ya faɗa ya kamata su sallama, saboda Allah yana da ilimin da ba wanda ya san shi. Kuma kamar yadda na yi ishara cewa idan ka fifita wani, to ya zama na fifita shi da kai kana da dalilan da za ka iya gwada wa mutane cewa su yadda cewa eh, ya cancanci wannan fifikon ne. Ya tabbata falalan Abdullahi bin Abbas a zamanin Umar, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, ya kasance a majalisin Umar yakan shigar da Abdullahi bin Abbas tare da manya-manyan sahabban manzan Allah. Abbas kuma shine ɗan ƙaramin yaro a cikinsu, har waɗansu suke kokawa cewa, daga ciki akwai Abdurrahman bin Auf, cewa yaya Umar yake shigar da wannan yaro a majalisinsu alhali su ma suna da yara kamansa. Umar bai ce komai ba, sai wata rana ya so ya gwada masu matsayin Abdullahi bin Abbas da ya sa sanadiyan da yake jawo shi a jiki, yake jawo shi a majalisi, ya bashi kwamishina, ya bashi minista. Sai ya tambaye su wata rana ya ce, idza jaa nasrullahi wal fathi, ya tambaye su a majalisinsa, ce wannan suran kan me ta sauka ne, me take nufi? Dukkansu suka faɗi abin da suka faɗa cewa ai tana ba wa annabin Allah labari ne cewa mutane Allah zai buɗe Makka kuma mutane za su shiga addini. Ya tambaye su, kowa ya faɗi ra'ayinsa, sai ya zo kan Abdullahi bin Abbas ya ce, kai me zaka ce? Ya ce, to abin da na sani game da wannan sura, Allah ya saukar da ita ne don ya gaya wa annaban Allah cewa ajalinsa ya yi kusa, ya kusa barin duniya. Umar ya ce, to ni ma ba abin da na sani game da wannan sura sama da abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. Saboda ka ba don kome na shigo da shi wannan majalisin ba sai don wannan ilimin da Allah ya masa, annabin Allah ya rokan masa Allah ya sanar da shi Alƙur'ani. Saboda haka idan na yi wani abu na kaucewa, Umar an san shi, duk wani halin da yake cikin za a karanta masa Alƙur'ani zai jefar da abin ya dawo akan abin da Alƙur'ani ya ce.
Saboda ka na shigo da Abdullahi bin Abbas saboda ya dinga mani linzami idan zan fita ko zan zame ko zan yi wani abin da ba daidai ba. Saboda haka, haka Allah ya yi a nan don ya gwada wa mala'iku babu kuma abin da suke tutiya da shi ilin ilimi. To a nan ya gwada masu cewa Adam ɗin nan da suka yi magana ko suke ganin wani halitta ne wanda watakila bai cancanta a halicce shi a ɗora masa jagorancin kasa ba, to gashi nan Allah ya sanar da shi abubuwan da ba su sani ba, kuma gashi nan shine malaminsu. Saboda ka kai ma a ilimi, duk yanda ka kai a ilimi, in na kasa da kai yana da ilimin da baka da shi, to ka suguna ka kaskantar da kanka. Ba irin abin da Hausawa suke cewa durkusawa wada ba gazawa ba ne. A'a, wannan durkusawan ba wa wada ba ne, durkusawa ne na gaskiya. Ka san durkusawa wada wani dabara ne wai don ka samu wani abu ya sa ka yi haka, amma wannan abu ne da kai baka da shi. Shi yasa Imam al-Bukhari da malamansa suke cewa mutum ba zai zama malami ba a sai ya ɗauki ilimi daga wanda yake sama da shi, da wanda yake sa'ansa, da wanda yake kasa da shi. Wanda wannan tsari duka mun san shi. Yanzu akwai malaman da muka yi karatu a wajensu, kuma za su nuna cewa muna faɗan wani abin da yake da amfani misali. Hakan nan a tsari na jami'a za ka ga ka karantar da ɗalibi, ya je ya yi karatun kila har ya zo ya zama profesa, kai kana nan ko dakta baka zama ba. To inda ya je ya goge, kar ka zo ka goge shi. Ana fahimtar wannan? Saboda haka mala'iku da Allah ya musu wannan, me suka ce? Allah ya gwada masu cewa to su sani fa, shi Allah ilimin gaibun sama da kasa shi ne ya mallake shi, shi kaɗai ya kaɗaitu da shi, da mala'iku da annabawa da dukkan wani mutum da yake wani tutiya, to bai da ilmul gaibi. Wanda annabin Allah shi da kansa yake ce, "Law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun." Da a ce na san gaibu, da na yawaita ayyukan alkhairi, da wani cuta ma ba zai same ni ba. Amma ya kukkuwa, ai annabin Allah ya ci nasara, an ci galaba a kansa, ya ci galaba, ko ba haka ba? Da a ce ya san gaibu, haka zai faru? Abin da ya faru na Aisha, da a ce haka zai ɗauki watanni annabin Allah yana cikin wani yanayi, da bai faɗi abin da yake shine ba? Saboda haka ba wanda ya san gaibu. Ma massaniya su, annabin Allah ya kore wa kansa ilmin gaibu. Saboda haka Allah yake cewa mala'iku, shin ban gaya muku ba cewa ni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da ke koyi a sama da kasa, wa a'lamu, kai na san ma tubduna wa ma kuntum taktumun, abin da kuke bayyanawa da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ma Allah ya sani. Alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin ƙiraza, abin da kake riyawa, abin da innahu alimun bi zati sudur. Na'am, saboda haka duk abin da zaka ɓoye Allah ya riga ya san shi. Karka ɓuyan wa Allah, karka ɓoye wa Allah, karka yi tsammani zaka tsiran wa Allah. Ko? Wannan yana gaya wa mala'iku. Wa idh qulna, ko? To wannan shine abin da wato Allah ya faɗa mala'iku game da shi Adam. Bayan duk wannan da ya fifita su ɗin, tare da cewa a gabansu aka halicci Adam, sun ga yadda Allah ya halicce shi, da kasa, da yumɓu, da laka, aka kwaɓa laka aka halicce shi da shi, daga dukkan nau'i na kasa. To amma Allah ya fifita shi, saboda haka shi ilimi baya ga jinsi. Kun fahimci wannan? Baya ga jinsin mutum. Cewa saboda kai Bature ne, to kai ne mai ilimi. Saboda kai Balarabe ne, kai ne kaɗai ka san addini. A'a, Muna ganin waƙi'i yau bakin fata daga Najeriya zai je yana karanta Alƙur'ani a cikin Larabawa ya buge su. Kasancewa abin ba na gidanku ba ne. Kamar yadda ilimi ɗin ba gado ba ne. A'a, wanda ya yi shi ne ya yi. Wanda bai da, kar ka ɗauka cewa a'a, shi ɗin waye, yaushe ma suka abin nan. A'a, ilimi ga wanda yake da ilimi. Saboda haka mala'iku wanda bayin Allah ne wanda ya ɗaukaka su, amma ga Adam Allah ya fifita shi a kansu akan ilimin da ya bashi. Saboda haka shi ilimi shi ke ɗaukaka mutum, wanda wannan ƙa'ida ce. Gidaje nawa ne kaskantattu ilimi ya shiga gidan ya ɗaukaka gidan? Gidaje nawa ne ɗaukakakkun gidaje jahilci ya je ya ruguza gidan? Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wa yake son ɗaukaka? Kowa yana bukatan ɗaukaka. Menene hanyar ɗaukaka? Ilimi. Kenan kai Adam da zurriyarka kenan, abin da ta hanyar da za ku samu ɗaukaka shine ilimi. Saboda haka bayan Allah ya nuna cewa ya ɗaukaki Adam akan mala'iku ta hanyar ilimi, sai ya daɗa kawo abin da zai gwada mala'ikun nan sun sallama da gaske cewa sun yadda Adam ɗin ya fi su matsayi. Sai Allah ya ba da umarni. Wa idh qulna lil mala'ikati, ka tuna har yanzu lokacin da muka gaya wa mala'iku, muka umarce su, usjudu li Adama, da cewa su je su yi sujada na girmamawa na gaisuwa wa Adam alaihi salam. Wannan dai halittan da Allah ya yi, suna gani aka kwaɓa laka, aka mulmula shi, ya bushe, a ƙwanƙwasa shi a ji yana ƙara kamar me? A? Kaman icce? Ɓawon icce? A? Kaman me? Kaman? A? A'a. Kaman kasko. Kaman kasko yake ƙara. Shaiɗan ya zo ya shiga ya yi yawo ya dawo ya ce, "Kai, wannan halitta, wannan dai halittan nan dai, wannan zai zama matsala duka." To wannan umarni, Allah ya ce, ka tuna lokacin da muka umarci mala'iku su yi sujada wa Adam, dukkansu suka bi umarnin Allah, fasajadu. Sai wa kawai? Illa zai iya zamowa istithna muttasil, zai iya zamowa istisna munqati. Istisna a nan idan mun ce muttasili ne, in mun ce shi Iblisu yana cikin mala'iku. Wanda Iblis a nan shi sunansa ne, sunansa shine Iblis, amma sifan aikinsa, sunansa a wajen aiki waye? Shaiɗan. Shi yasa duk wanda ya kamanni da shi sai a ce shaiɗan. Shi yasa shi shaiɗan laƙabi ne, sunan sifa ne. Duk wanda ya sifantu da irin aikin Iblis za a ce shaiɗan. Shi yasa ake shayatinal insi wal jinni. Amma shi shugaban kankat sunansa wa? Iblis. To shi Iblis, idan mun ce yana cikin mala'iku, sai mu ce wannan ittisali, wannan istithna'i muttasili ne. To amma a nan la shakka Allah ya faɗa mana Iblis baya cikin mala'iku. Iblis cikin aljanu yake. Kamar yadda Allah ya bayyana Suratul Kahfi, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Saboda haka ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujada wa Adam, sai suka yi sujada, sai Iblisu wanda ya kasance asalinsa aljani ne.
Ya yi girman kai, ya yi taurin kai, ya ƙi ya yi sujada. To a nan Allah yake cewa mala'iku sun yi sujada illa Iblisa, sai Iblis aba, ya ƙi, wastakbara, ko ya ƙi kuma ya girman kai, wa kana, kuma ya kasance, minal kafirina, cikin kafirai kangararru. Asali dama shi cikin kafirai ne. Saboda ka kasancewanka cikin mala'iku ko kasancewanka tare da mutanen kirki, in ba kai kirkin kake yi ba, ba zai baka ka zama ɗan kirki ba ko tare da mutanen kirkin ba. An fahimci wannan? Saboda haka a nan a wannan ayar da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, yaushe aka yi wannan umarnin? Shin bayan an yi Adam ne ko kafin a yi shi?
Bayan an yi.
Bayan an yi Adam? Kun faɗi. Tun kafin Allah ya halicci Adam ya ba su wannan umarnin. A cikin Suratul Hijr: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Saboda haka wannan umarnin tun kafin a yi ne, tun kafin a ci zaɓe ko? Kaga tun kafin mu fito takara, to in na samu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma Allah saboda tabbas ne. Kenan ya ce musu zan yi wata halitta, ga yadda zan yi halittar, da kasa za a kwaɓa a yi wannan halittar da nau'in kasa daban-daban, da baƙi da ja da fari da kaza da ƙanwa da kaza da kaza, sahara da kome zan haɗa da yashi in kwaɓa in yi wannan halittar, wanda in na yi shi zai bushe, bayan gina shi da laka in ya bushe har ma zai dinga ƙara kaman kasko in aka buga shi. Salsalin kalfakhar bashar, kuma Allah ya ambaci irin cewa bashar, Allah ya ambace shi da wannan. So fa idza sawaituhu, idan na gama halittansa na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura masa rai. Kenan bayan me? Ba tun yana lakansa ba ne sujada ta yiwu, umarnin ya gabata tun kafin a yi halittar, amma tabbatar da abin sai bayan ma an hura masa rai. Fa'iza nafakhtu fihi min ruhi, fa'iza sawaitu nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidi. Amma lokacin da za ku aiwatar da wannan umarni na sujada nake gaya muku, har sai lokacin da na gama daidaita shi na hura masa rai, to a lokacin sai ku faɗi. Kaga Adam da saninsa ne, wanda wannan martaba ne wadda babu irinta. A ce duk kowa ya faɗi yana maka sujada, mala'ika su faɗi sujada na girmamawa na gaisuwa, wanda sujada shine ƙololon kaskantar da kai wa abu. Shi yasa ya zamana hakkin Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai yayi wannan umarnin, kuma bai yi shi wa kowa ba sai a nan, sai kuma abin da ya faru da Annabi Yusuf da iyayensa. Amma duk yadda mutum yake da girma da matsayi da mulki, ba a zuwa gaishe shi a masa sujada. Kuma ba wanda ake wa sai Allah, kuma Allah kakan yi masa. Shi yasa Allah ya ce wannan yanayi da bawa yake wa Allah ya fi kusa da Allah, Allah ya fi kusa da jin kokensa da bukatunsa a wannan yanayi. Shi yasa in kai sujada, annabin Allah ya ce kana yanayin da ka cancanci a amsa maka addu'ar da za ka yi. Saboda ka daidaici wannan gaba, ka aika da buhunhunan bukatunka.
Allah yana jinka kuma yana amsawa. Shi yasa mala'iku wannan umarni Allah ya musu shi. Kun ga mala'iku bayin Allah ne da ba sa saba wa Allah, ba sa jayayya da Allah, ba sa gabatar da wani abu sama da abin da Allah ya umarce su. Saboda haka da Allah ya umarce su sun yi sujada. Sai Iblis aba, yayi girman kai, yaƙi. Wanda Allah ya gaya mana a can cikin Suratul A'raf, illa Iblis lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Bayan yaƙi, kowa ya yi sujada, mala'iku sun yi sujada na girmamawa, Iblisu kangarewa ya tsaya. To Allah bai masa ukuba ba. Kenan idan mutum ya yi laifi, kar ka yi masa ukuba mujarradin laifi ko ya ƙi yin umarnin da ka masa. Ka tambaye shi ka ji me uzurinka. Bayan Iblis ya ƙi, Allah sai ya ce masa, ma mana'aka alla tasjuda id amartuk, me ya hana ka yin sujada bayan na ba da umarni ka yi? To Iblis zai faɗi dalilinsa, wanda wannan shine asalin cutan mutane. Da farko sai ya ce, qala ana khairun minhu, ai ni na ƙi na masa sujada ne saboda na fi shi alkhairi. Ta yaya? Da me ka fi shi? Ya yadda khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yayi alfahari da jinsinsa, cewa ni fa da wuta ka halicce ni. Kaga kenan shedan shine uban da asali da kabila da jinsi. To ya ɗosano daga wa? Waye malaminsa a wannan babi? Eh? To wallahi ka ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqna shu'uban wa qaba'il, kawai don ku bambance silsilan ku ne, jinsin ku ne, cewa wannan Bahaushe ne. Shi yasa haramun ne mutum yayi da'awan kabilar da ba kabilarsa ba, kafirci ne. Ba wai kasa wanda ba kasan shi bai da'awansa, wannan ba laifi ba ne. Na ba inda yake zama wa laifi a musulunci. Kiran kanka kai Bayarbe ne, ka dawo, me dalilinka, me ya hana ka? Ya kafa dalili da jinsin da aka halicce shi, wanda shine asalin, kamar yadda muka faɗi, wato ya koya wa mutane mutum ya ji cewa ƙabilarsa, Bafulatani ba zai auri wanda ba zai aure wanda ba Bafulatani ba. A'a, shi addini ya ginu ne akan cancanta. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu ne. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka Iblis aba, ya ƙi, yayi me? Yayi girman kai, ya kasance cikin kafirai, wanda ya manta shi ɗin kansa wanda ya yi shi, shi ya bashi wannan umarnin. Wanda ka san cewa daga nan da ya yi wannan girman kai wa Allah, daga nan ne Allah ya la'ance shi. Qala fa innaka rajim. To daga yau ka fita daga wannan aljannan da dama alfarma aka yi maka, dama shi ma zai rayu a kasa ne. Wanda kafin ya fita sai da ya kisa wa Adam ɗin, shi ma Allah ya sanya sababi, Iblis ya zama sababi, tun da dama an halicci kasan wa Adam ne. Kenan kamar yadda na faɗa jiya, za ka iya tashi tashinka na farko cikin ni'ima. Amma abin da ya faru da Adam darasi ne cewa zai iya yiwuwa ka tashi cikin ni'ima fa ka ƙare a cikin wahala. Kar ka ɗauka abin da aka tara nan kai za ka dinga cinsa shi kenan har ka gama rayuwarka.
A'a, za ka ga gidan kuɗin ka tashi, amma kullum neman kuɗin kuke yi, ba ka kwanciya. Amma me an ɗanɗana maka ka tashi cikin wannan, sai a ce maka to za ka iya dawowa wannan gurin. Fabi izzatika, na rantse da buwayanka, la ughwiyannahum ajma'in, sai na ɓatar da su gaba ɗaya, waɗannan Adam da zuriyarsa. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, Iblisa ya yi girman kai, mala'iku da akwai duhu, a ɗan yi haƙuri. Saboda haka, kamar yadda muka ce, sujada ba a yin sa ga kowa sai ga Allah. Komai girman mutum, banda wannan umarni da ya zo. Da wannan ya nuna la shakka Adam alaihi salam Allah ya masa ɗaukaka, ya girmama shi. Da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira na neman ceto ranar tashin alkiyama. Bayan an tara mutane da aljanu a fili guda ɗaya, sun shiga imuwa, wahala ta yi wahala, ana neman mafita, a ƙarshe a yanke shawaran cewa a ɗunguma a je gurin Adam alaihi salam. To yabon da za a je a yi wa Adam, wanda ka sani in kana bara, kana neman abu a wajen mutum, sai ka shirya dukkan wani abin da za ka iya jan hankalinsa. Haka ne? Ko ba haka ba? Ko aure ko kake nema? Da maganganunka, da shiganka, da kominka sai ka kyautata shi, saboda me? Kana son ka bitin wanda kake nema. Saboda haka in an ɗunguma an tafi gurin Adam, sai a ce kai Adam, Allah da kanka ya halicce ka, da hannunsa Allah ya halicce ka, ya hura maka rai, ya zaunar da kai cikin aljannansa, ya umurci mala'iku su yi maka sujada. Ba ka ganin halin da muke ciki a yau? Ba ka ganin irin wahalan da ya kai mana? Ka je ka neman mana ceto a gurin Ubangijinka. Adam a lokacin zai ce masu, Ubangijina ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai yi irinsa ba bayan yau. Ni kuma ina tunanin akwai laifin da na taɓa masa. Ka san ka taɓa ma mutum laifi, ko da ya yafe maka, in ya shiga wani yanayi kana gudun ka gifta a gabansa ya tuno da na baya. Ce ya yi fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai yi ba a yau ɗin nan. Saboda da ya hana ni lokacin da ya zaunar da ni aljanna, ya ce ga wata bishiya kar ka ci daga gare ta. Na saba masa, na je na ci daga bishiyar. Saboda haka ina gudun kar yau ya ce to kai ka manta da na hana ka ci daga bishiya kaza, ka je ka ci. Saboda haka ku tafi gurin wani ba ni ba. Ku je ku nemi wanda zai shige muku gaba ya nema muku ceto a gurin Allah. Ni yau abin da nake ji da shi ya ishe ni. Ku tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka wannan ɗaukakar yana cikin yabon da za mu yi wa Adam ranar tashin alkiyama. Saboda haka shi kaɗai Allah ya umarni aka masa sujada. Wannan al'umma kuma aka hana, wanda hadisi ya tabbata Sunan na Abi Dawud, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad a hadisin Qais bin Sa'ad, a Sunan na Abi Dawud, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad hadisin Muawiya. Qais bin Sa'ad yake cewa na je wata kasa, da na je ƙasar sai na ga yadda suke girmama sarakunansu. Sarkin garin in sun zo gaishe shi, sujida suke masa, su faɗi Su yi masa sujada, su gaishe shi kafin su miƙe. Sai na ji a raina babu wani mutum a duniya da ya cancanci irin wannan girmamawa banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ga tsaraban da ya kamata in taho da shi shine wannan tsaraban cewa daga yanzu in za mu gaishe da annabin Allah, haka ya kamata mu gaishe shi. Da ya dawo ya ce, "Annabin Allah, na tafi ƙasar Hira, sai na ga yadda suke gaishe da sarkinsu shine su faɗa su masa sujada. Saboda haka ina gani kai ka fi cancanta idan za mu gaishe ka mu maka wannan girmamawar." Annabin Allah sai ya ce masa, "Da za ka wuce kabarina bayan mutuwa, shin za ka man sujada?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To da a duniya akwai wanda ya cancanta a masa sujada saboda girman hakkinsa akan wanda yake masa sujadan, da miji ne matarsa za ta yi masa sujada." Ku duba ku gani, hakkin annabin Allah fa yana ganin a masa sujada bai kai a ce hakkin miji akan matarsa ba. Amma duk da wannan shi ma haramun ne, ba wanda ake wa sujada sai Allah. Saboda ka ita ma matar ba a ce ta yi wa mijinta sujada saboda girmama shi ba. Ana fahimta? Saboda haka kenan wannan hakkin Allah ne shi kaɗai. Shi yasa ya faɗa cikin Suratul Jinni, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Gaɓɓen sujada na Allah ne shi kaɗai. Gaɓɓen da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas, gaɓɓai guda nawa? Ala sab'ati a'zumin, gaɓɓai guda bakwai da annabin Allah ya ce an umarce ni yin sujada da su, wanda su ne tafi guda biyu da goshi, shine sai ishara akan hancinsa, wato kenan goshi da me, da kuma gwiwowi guda biyu da kuma gefen yatsu. Lokacin sujada kafa su za ka yi suna kallon alƙibla, atrafil qadamai. Wannan ba wadda za ka yi wa wannan sifa, ka yi masa irin wannan, in kai ka yi shirka da Allah. Allah kaɗai ake wa wannan. Saboda haka mala'iku sun yi wannan, Ibilisa ya yi girman kai yaƙi, kuma Allah ya faɗa mana dalilinsa da ya sa yaƙi. To daga nan fa kiyayya ta kullu, wanda za mu ga kiyayya ta soma fitowa ayoyin da za su zo. Kafin nan bari mu karanta wato tafsirin waɗannan ayoyi, wato na 30 zuwa 34, kamar yadda shi Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa. Sai yake cewa, qala rahimahullah, hadha shuru'u fi dhikri fadli Adam alaihi salam. Yace wannan shine shiga mafarin ambaton falalan Adam alaihi salam, abil bashar, wato uban mutane ko. Annallaha hina arada khalqahu, ya ce lalle Allah lokacin da yake nufin halittan Adam, akhbara al mala'ika, ya labarta wa mala'iku, ya gaya masu, bidhalika, ya faɗa masu wannan abin da yake nufin yi. Wa anna Allaha mustakhlifuhu fil ard, kuma Allah zai sanya shi mai mayewa a bayan kasa. Kenan a ciki ya bayyana mana hanyoyin da ake naɗa shugaba a musulunci. Akwai hanyoyin da ake bi, ko ya zama na shugaba kafin ya sauka ya yi nassi cewa bayana wane ne zai zama shugaba, zai jagoranci mutane, ko ya yi nassi shi da kansa kai tsaye, ko kuma ya fitar da waɗanda suke da hakkin fitar da shugaba, shine shura, delegate kenan. Kun fahimta? A nan ko ya yi nassi cewa bayana wane shine shugaba, kamar yadda Abubakar ya yi. Annabin Allah ya yi ishara ga Abubakar, bai yi nassi a fili ba, Amma dalilai sun gwada cewa annabin Allah yana nunawa cewa bayan shi wanda ya cancanci ya zama jagora ga musulmi shine wa? Shine Abubakar. To amma bai yi nassin ba, amma hakan ya tabbata tunda sahabbai gaba ɗayansu kakaf sun yadda wanda ya fi cancanta ya gaji annabin Allah bayansa shine Abubakar. To Abubakar da ya zo kafin rasuwansa, tunda shi rashin lafiya ya yi, cikin shekara 2 ya yi khalifanci, sai ya nassa Umar, ya ce to wanda yake zai ci gaba da shugabanci shine wa? Shine Umar. Saboda haka wannan yana ɗaya cikin hanyoyi. Ko kuma shi Umar da ya zo shi kuma kafin ya rasu sai ya ce me? Sai ya ce to shi ba zai naɗa mutum ɗaya ba, amma zai naɗa waɗanda suke da haƙƙin su zaɓi ɗaya daga cikinsu, shine mutum shida. Wa zai gaya mani su? Mutum shida da ya ce su ne shura, da su zaɓi wani a cikinsu. In sun haɗa kansu to al'umma za ta haɗu. Su ne suwa? Aha, Uthman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida bin al-Jarrah, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair bin al-Awwam. A'a, abin nan dai Sa'ad bin Abi Waqqas. Banda Abu Ubaida, Abu Ubaida ya rasu a zamanin Umar. Wallahi kawai abin nan ne. Irin ka je ka bi mutum bai yi bacci ba, haka ya kwana bin su ɗaya bayan ɗaya, yana gamsar da su cewa to kai ka yi tanazuli. Ana yi a siyasan yau ko ba a yi? A ka je ka nemi wannan ya yi me? Ya yi step down. To Abdurrahman bin Auf shi ya fara wannan siyasa. Ya same su ɗaya bayan ɗaya, kowa ya yi step down. Tunda guda biyar ɗin shi ya ce ya riga ya yi step down. To kai fa, ka yi step down wawa. Har ya zamana tsakanin Aliyu ne da Uthman. Aka je Aliyu ya je ya samu Aliyu, shi ma ya gamsar da shi, ya yi step down, ya ce to ya yadda Uthman ya zama shi ne. Kenan suka yi step down, a ƙarshe su suka haɗu akan Uthman. To a waɗannan ɗin ma, ko da ya yi nassi cewa wane shugaba, sa'an nan waɗannan sun ittifaki akan wani, to al'umma sai ta tabbatar, sai ta yadda. Ba kawai don ya yi nassi shi kenan dole ne a mara masa ba, a'a, al'umma sai ta zo ta yi supporting. Saboda bayan Umar an naɗa shi sai da aka masa mubaya'a. Shi shugaban da ya shuɗe kawai ya ce ne, ga wannan, in kun yarda da shi ku masa mubaya'a. Haka Umar da ya naɗa waɗannan ya ce, to in kun yarda ɗaya daga cikinsu ya fito, to ya rage ku sauran al'umma, in kun yarda ku masa mubaya'a, to ya cancanci shugabanci. Amma in an ƙi, to ba za a ɗora mutane dole ba. An fahimci wannan? Amma kuma ba irin demokaradiyyarmu ba ne. Akwai bambancin shura da demokaradiyya. Shura, demokaradiyya yawa ake duba. A yadda su shidan nan, da a ce huɗu sun mara wa ɗaya, sai a ce shi ya cancanta. A'a, shura shine dalilai da masu gamsarwa. In mutum huɗu na goyon baya, aka samu mutum ɗaya ya kawo dalilan da suka fi gamsarwa, ba za a karɓi mutum huɗun nan ba, za a karɓi na mutum ɗaya. Kun fahimci wannan maganar? Saboda ya gamsar da dalilai kamar yadda Allah ya gamsar da mala'iku akan cancantan Adam. Ba kawai yawa inna rududu ba. In inna rududu sun zaɓi mutum, mutane masu hangen nesa da sanin ya kamata ba sa son sa, shikenan sai a ce shi ya cancanta. A yi ta kwaɓa. Shine bambancin demokaradiyya da shura. Shura amfani da hankali ne da zurfin tunani da sanin ya kamata. Ba da delegate da za a ba su daloli shi kenan da su za su yi amfani, yawan dalarka yawan ƙuri'ar da za ka samu. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kar ka ɗauke shi ka yi ƙiyasinsa da cewa ashe nan wannan demokaradiyya da ake yi shi ɗin ne, a akwai bambanci. Lura da cewa lokaci ya cin mana, Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga farkon bayanin da Sheikh Muhammad Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di yayi akan waɗannan ayoyi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.